نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال؟ وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم، وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله والثناء الحسن على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، 'yan uwa musulmi Ahlus sunna daga ko'ina a cikin faɗin wannan jamhuriya ta Nijar da maƙwabta, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon halartar wannan gagarumin wa'azi, ina mana gaisuwar addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika ina cike da farin ciki ƙwarai bisa dama da na samu bisa umarnin shugabannina daga tarayyar Najeriya, bisa amsa gayyatar wannan mashahudar ƙungiya ta Alkitabu wa Sunna ala fahmi salafin salih daga wannan jamhuriya ta Nijar mai albarka, na kasance ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya azurta da sauraron manyan malumma daban-daban da suka hau wannan mimbari suka sauke nauyin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu. Na daga cikin abin da ya wajabta in gode ma Allah, manya-manyan saƙonni da muka ji daga jami'ai ko wakilai na gwamnatin wannan ƙasa mai albarka, jawabai irin na ƙarfafa gwiwa, jawabai irin na nuna ana sane da halin da ake ciki, kuma ana shirye da dukkan wani ƙalubale da zai zo daga ko'ina na abokan gaba da makiya domin tunkarar hasken da Allah ta'ala ya kunna a wannan jamhuriya mai albarka, da kuma nuna cewa an shirya wannan ƙalubale saboda Dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yadda da shi da imani da alƙawarin da ya masu imani, wannan tabbas na cikin abin da ya sa ni farin ciki da kuma jaddada godiya ga Allah. ‘Yan uwan al'ummar musulmi na wannan ƙasa ta Nijar, lallai lokaci ya yi da za mu farka, mu kuma mara ma shugabannin gwamnatin wannan ƙasa mai albarka baya, mu nuna muna tare da su, muna kuma yadda da jagorancin su. An samu shugabannin da iri-irinsu ake nema, kuma a mara masu baya, a ƙarfafe su, a kuma nuna ana tare da su. Allah ta'ala ya samu dace. ‘Yan uwa masu albarka, abin da nake so in faɗa a wannan tsayawa ta gabanku shine bayyanawa da kuma ƙara goyon baya da amincewa da zaɓi na Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana, ya turo mana biyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin ƙara riƙo da sunnarsa wanda ya ce hasken da ke haska zukatan mummunai, kuma ta sama musu cikakkiyar matsayin da za su samu goyon baya daga Allah, kuma su samu cikar alkawarin Allah ta hanyar sanin wannan bawa na Allah fiyayye daga cikin bayan Allah da Allah ya azurta wannan al'umma da shi. Farkon farawa, ina son Allah ramma ya karanto mana waɗansu ayoyi guda biyu a jere a cikin suratul Fath. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa mundira.
أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Saboda me?
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shayarwa da kada Allah madaukin sarki ke cewa inna arsalnaka, lalle hakika mun aiko ka, mubashiran a matsayin mai albishir, shahidan mai shaida, wa mubashiran ko mai albishir, wa nadhiran sannan mai gargaɗi. Shaida ne da al'umma ranar tashi alkiyama, sannan kuma mai albishir ne ga waɗanda suka yi imani da kai, suka bi karantarwarka, suka yi maka da'a, cewa a rayuwar duniya tun nan ko ana ha maza ha mata, da izinin Allah za su ga gaci da taimakon Allah. Sannan kuma mai gargaɗi ne ga waɗanda suka saba maka cewa ba su da nasara, al'amarinsu ba zai kai gaci ba, babu alƙawarin taimako daga Allah a gare su. Sai Allah ya ce da tu'minu billah, domin ku yi imani da Allah. Kenan daga cikin dalilan da kan sa mumini ya zama mumini, ya zama ya yi imani da Allah, akwai tukuna ya san manzon Allah, ya san Allah ne ya raɗo shi, Allah ne ya turo shi, kuma a matsayin wanda yake mai shaida akan wani al'umma ta da ranar tashin alkiyama, sannan kuma mai albishir ga wanda ya gaskata shi duniya da lahira cewa shi ne na Allah, sannan kuma mai jan kunnen waɗanda ke da taurin kai ko suke da ja a wannan matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ja kunnen su, mai rabo ya gyara. Samun wannan mataki na daga cikin abin da ke mai da mutum mummuni. Litu'minu billahi wa rasulihi, domin ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah.
Wato waqiru, ku girmama manzon Allah, wato azziruhu, ku haɓaka al'amarinsa, ku bi shi. Allah ya ce wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Karshe ku yi tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala safiya da maraice. Wannan manzo wanda Allah ta'ala ya zaɓar mana ya turo mana, Allah ya faɗi mana kowa ya shi a wurare da dama, ya faɗi mana matsayinsa, ya faɗi mana falalarsa. Daga ciki kamar wannan ayoyin guda biyu. Idan mun koma suratul Nisa'i, Allah ya sake ba mu labarin wannan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda yake cewa walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu.
ولولا فضل الله عليك ورحمته
La hamma ta'ifatun minhum an yudillu. Da wata ƙungiya daga cikin su sun yi yunkurin batar da kai, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayin da Allah ya bashi, da kulawar da Allah ta'ala ya mashi, da duniya ba ta taɓa ganin ɗa irinsa ba, an gama, ba kuma za a sake wani kamarsa ba, sallallahu alaihi wa sallama, cikamakin annabawa wanda ya tara dukkan sifofi na alhairi, kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u, misalai abin yabo, amma tare da haka yana da makwabta, yana da maƙiya, yana da ‘yan sara suka. Idan ba don kariyar Allah da ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ke tattare da wannan ba da matsayin da yake da shi, da sun yi ƙoƙarin su bashe shi daga kan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Amma Allah ya ce wa ma yadurrunaka min shay wa ma yadurruna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min shay. Ba za su iya cutar da kowa ba gaba ɗaya, ba su iya cutar da kowa sai kawunansu. Kai ka fi ƙarfinsu da kariyar Ubangiji. Wa ma yadurrunaka min shay, ba za su iya cutar da kai da komai ba. Sannan Allah ya ce wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma, kuma Allah ya saukar maka mai girma, ya saukar maka da sunna, kamar yadda malaman tafsiri magabata, Allah ya saka masa da alkhairi, irin su Al-Hafiz Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala, suke cewa duk inda aya ta zo tana bayani da ya shafi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da risalarsa, ta ambaci alkitabu, ta ambaci as-sunnatu a jere, to alkitabu dan ana nufin alqur'ani mai girma, alhikmatu ana nufin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan da alqur'ani da hadisan manzon Allah ingantattu tabbatattu, dukkanin su saukakku ne daga Allah subhanahu wataala. Shi yasa duk wanda ya kasadar raba alqur'ani da sunna da sunan wai tara addini ko sunan zuwa da wata tabarki na gaskiya wai, to idan kana neman batacce na farko lamba ɗaya shine, domin ya zama ya raba tsakanin Allah da manzonsa kenan, ya raba wahayi guda biyu, ya yarda da ɗaya bai yarda da ɗaya ba, wanda dama wannan magana ruɗu ce, halaka ce, tambada ce. Muna fatan Allah ya kare jamhuriyar nan daga irin waɗannan aƙidu miyagu. Allah ya kare mana addinin mu. Bayewa ka ce ka san Allah ko ka yarda da Allah ko ka bin addinin Allah, amma kai karan kanka ne ka gano addinin, wai ba hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin sanin ka na addini, ka ce kuma kana kan tafarkin gaskiya. Ba kan tafarkin gaskiya ce ba, kan tafarkin rudu da halaka da shirme ba. Ba je ko ina ba, za a dinga cin gyaran ka, ba ka iya kare kanka, ka dinga tufka da warwara, magana ka ba za ta tafi santa ba. Shi yasa wayanda ke da wannan aƙidar mu a can Najeriya, jagoransu na yanzu yana cikin ruɗu, yana cikin bankora, ya rasa inda zai sa kansa, musamman da aka kira shi muƙabala.
Ya ga babu zargi sai Allah, ya kai goro ya kai mari, ƙarshe dai ya haɗa kai da ‘yan uwansa na gaskiya, su na biya addinin Almasihu a wancan ƙasa kamar yadda ake kira. Allah ya shirya da Allah ta'ala ya ce, walau la fadlullahi alayka wa rahmatuhu. Kafin nan Allah ta'ala ya ce wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya karanta da kai abin da da baka sani ba, ya zama falalar Allah mai girma ce a kanka. Wannan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kamar da ya bayani na babu lokaci, kuma darasi ne da buƙatar amana shi. Duk wani a kyakkyawa da wurin shi za a koya. Shi sa nake tuna wani baiti wanda ya dace ya zo a wannan mahallin, da wani baiti ne na gaskiya. Alfaza yana cewa منه تعلمت فشرعته أحيت شرائع قدمت بناها وقد كانت عفت وتقدمت تمام نظام آياته آياتهم فاستقلت حسال التقى ɗabi'u na tsoron Allah, wal birri ɗabi'u na nagartar hali, min Muhammad, wurin Annabi Muhammad ake koyan, ba wurin wani ba. Fa shari'atu saboda shari'a ta zo da ita haka ya shari'a quddimat, sai zama ta da shari'o'in annabawa da suka gabata, dukkan dokar da Allah ya yarda a ci gaba da bauta masa ita da duniya da nade a cikin shari'o'in annabawa, sai an ji ta daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, imma aya ta Alqur'ani, imma hadisi ingantacce daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Na ga lokaci yayi, na gode da wannan dama da aka bani. Muna fata Allah ya ba mu ikon haɗuwa lokaci na gaba a yi abin da ya sauƙaƙa. Ina ƙara jaddada addu'a ga wannan ƙasa. Allah ya kare mana ita, Allah ya tsare mana ita, Allah ya jajirtar da shugabanninta. Na kasance idan ina jin jawaban shugaban wannan ƙasa, wallahi ina natsuwa, zuciyata na ɗauka cewa da gaske yake kuma ya yarda da Allah, kuma Allah yake nufi. Wallahi Allah zai taimake ku ku tsaya tsayin daka. Wanda ya tsaya ma Allah, Allah zai tsaya masa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, fadilatul shaykh. Allah ya saka da alkhairi. Malam ya karantar da mu. Allah ya saka malam da gidan aljanna. Yanzu ba tare da bata lokaci ba, za mu yi amfani.